Madaukakin sarki ya ce, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam.
‘Yan uwa, nan gaban nake so ku saurara da kyau. Nan gaban nake so ku saurara da kyau. Ku tsaya ku ji yanda Allah ya kama shi. Ku tsaya ku ji. Zai tabbatar da halaka. Halaka zai tabbatar da ita akan waɗanda suka kira Annabi Isa dan Maryama da Allah. Ku tsaya ku ji. Nan gaban nake so ku saurara, ku tsaya ku ji.
Hakika wanda suke cewa Isa dan Maryam ne sun halaka. Kul, ka ce da su, faman yamliku min Allahi shay'a.
To, ‘yan uwa, kun ji fa. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu Ibnu Maryama. Sai ya fasara da cewa haƙiƙa waɗanda suke cewa Isa ɗan Maryamu Allah ne ya ce sun halaka. Sai ya canza kalmar kafara ya maida ta halaka. Saboda Allah yana so ta bakinsa maƙiyin annabin. Allah yana so ya tabbatar ma da duniya cewa halaka ba mutanen kirki ne suke yin halaka ba. Mutanen banza ne suke yin halaka. Sai ya tabbatar da kalmar da ma'anarta akan waɗanda suke suna shirka, suna kiran Annabi Isa ɗan Maryamu Allah, ya ce sun halaka. Kuma wai a ƙoƙarin ijtihadin sa ne ya tabbatar da ita wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƴan wannan irin wawan hankali ne. Wannan shine haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda kai ƙoƙari, duk yanda kai ƙoƙari ka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah subhanahu wataala zai kare bawansa, zai kare manzansa ta inda kai baka yi tsammani ba. Na riga na faɗa, ba ma inkari kalmar halaka ta zo a cikin Alƙur'ani da nufin mutuwa. Ba ma inkari akan wannan, ta zo da nufin mutuwa, amma mafi yawancin inda take zuwa, mafi yawancin inda take zuwa tana zuwa ne da nufin lalatawa, azabtarwa, musamman akan kafirai idan suka bijire masakonnin annabawansu. Sai Allah ya ce mun halakar da su. To tunda har kalmar tana da ma'ana guda biyu, wajibin ka mumini shine ka ƙaurace mata gaba ɗaya in zaka jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ɗauko wadda ba ta da ma'ana mummuna. Na baka aya ya kai ba wahabi. Allah subhanahu wataala ya ja kunnen muminai akan su riƙa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ra'ina. Dalilin da yasa Allah ya hana, saboda kalmar tana da ma'ana guda biyu. Ma'ana na farko, su sahabbai suna kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haka, abin da suke nufi ka kula da mu, ma'ana ka saurare mu. Su kuma Yahudawa munafukai sai su riƙa zuwa suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, su ma'anan da suke nufi a wajenta wai suna nufin wawan mu, a'udhu billah. Abin da suke nufi kenan, sai su riƙa kiran manzon Allah da ita. Da Allah subhanahu wataala ya ga haka sai ya haramta ta gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'mine, kuma din tunda dai hawa can suna kiran shi dan su bata shi su zage shi, to kuma na haramta ta akan ku. La taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Duk wanda ya kafirce ya ci gaba bai daina ba, to ya sani ni Allah na tattalan masa azaba mai tsanani, in ji Allah subhanahu wataala. Ya kenan? Ya kenan? Ko kun yi imani da sashen littafi ne kun kafirce masashi? Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd?